Wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto. Da fatan za ku yi sauraro lafiya. To a shirin da ya gabata, mai saurare, mun tsaya ne a daidai inda Sarki Sahibul Kairi ke cewa, ni kaina na kagu na ga irin fuskarsa, amma tun da bacci yake yanzu, me zai hana ka yaye mana rawanin da ke fuskar tasa? Ko da jan haka sai Bawa Halif ya ce, kware kuwa, abin da ya kamata kenan a yi. Kai tsaye ya kai hannu da nufin ya yaye rawanin, caraf sai ya ji badakaran ya cafke hannunsa ya matse da ƙarfi. A kan tsananin jin zafin riƙon da ya masa, bai san sa'ad da ya ƙwallara ihu kuma ya saki fitsari a wando ba. Badakaren ya buɗe idanunsa yana mai nuna Haluf da ɗayan hannun nasa cikin nuna alamun yi masa kashedi. Cikin rawar murya Bawa Haluf ya shiga a wani irin yanayi na bada haƙuri. Shi kuwa Sarki Sahibul Kairi sai ya tuntsire da dariya da ya ga Bawa Haluf ya saki fitsari a wando, ya yi ta ƙyaƙyatawa da dariya kamar ma ba zai daina ba. Ko da badakare ya saki hannun Bawa Haluf, sai Haluf ya ruga da gudu zuwa bayan Sarki Sahibul Kairi ya ɓoye tamkar zomo ya ga kare, yana yi wa Sarki Sahibul Kairi raɗa a kunni, yana cewa, ya shugabana, tabbas wannan ba mutum ba ne, domin da ya damƙe hannuna ji na yi kamar zai rugurguza min ƙashi. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Kairi ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ce, kai tabbas wannan badakare mutum ne, amma sadauki ne na gaske. Kar ka damu, wata rana za mu kara da ni da shi domin na jarraba iyakar sadaukantakarsa. A daidai nan muka dakata a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Sannan kashe gari suka sake hawa kan aljani da Barus ya tashi da su sama, aka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kwana 41 suna tafiya, su sauka nan su tashi can. Duk tsawon waɗannan kwanaki su Sarki Sahibul Kairi ba su taɓa ganin fuskar wannan badakaran ba. Kuma ko wanka ya soyi baya yi a inda za su gan shi, kai ko da ma sun bi shi ya san cewa suna laɓewa, amma sai su neme shi sama da ƙasa su rasa shi. Shi kansa Sarki Sahibul Kairi ya tsorata da al'amarin wannan badakaran. Burinsa kawai shine wani abun ya haddasa ya tokale shi da faɗa so gabza domin ya gwada jarumtakar tasa. A ranar kwana 40 ne cif suka isa dajin da gidan Boka Shamzubul Azuwazu yake. Tun daga nesa suka hango tafkeken gida wanda girmansa ya kai na wani garin. Nan fa Sarki Sahibul Kairi da Bahalub suka buɗe baki suna kallon gidan cikin tsananin mamaki da al'ajabi, tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Shi dai wannan gida an gina shi ne akan wani tafkeken tsauni mai tsawo da faɗin gaske, kuma gaba ɗaya gidan da wani irin murtuƙeƙen ƙarfe aka yi shi na narkakkiyar darma, kai inda mutum zai iya huda ginin da gatari sai ya kwana 100 yana haƙa a jikin ginin bai hudo ƙarshensa ba saboda kauri. Da saukar aljani da Barus kan tsaunin sai ya ja da baya ya tsaya a can nesa da gidan, jikinsa ya kama karkarwa saboda tsananin razana. Shi ma Bawa Halib jikinsa ya kama kyarma, idanunsa suka zazzaro kamar ka ce ƙyat ya saki fitsari a wando. Shi ma dai Sarki Sahibul Kairi duk da kasancewarsa mai dakakkiyar zuciya bai yi yunƙurin komai ba, kai ko da ma sauka daga kan aljani da Barus ma bai ba, sai da ya ga badakaran ya sauka ya nufi gidan gadan-gadan, sannan ya bi bayansa riƙe da gatarin sihiri wanda ya ɗauko a fadar Sarki Barusa. Sa'ad da badakaran ya iso dab da gaban gidan Boka Shamzubul Azuwas sai ya tsaya cak, ya waiga baya yana mai duban su Sarki Sahibul Kairi. Sarki Sahibul Kairi ya ƙarasa gare shi da sauri, ya dube shi cikin alamun rauni ya ce, dakata a nan in dai ba so kake ka halaka ba, bayan na buɗe mana ƙofar shiga gidan sai ku biyo bayana. Sa'ad da badakaran ya ji wannan batu sai kawai ya yi murmushi ya tsaya cak a waje ɗaya. Sarki Sahibul Kairi ya je jikin ƙofar da bokansa ya yi masa bayaninta tun kafin ya zo, ya ɗaga gatarin sihirin ya sara mata. Ƙarfin saran ya cika jejin gabaki ɗaya yana mai amsa kuwa da firgita dukkanin tsuntsayen da ke kan bishiyoyi da duwatsu suka tashi sama far ba shiri. Sa'ad da kaifin gatarin ya haɗu da jikin ƙofar kuwa sai da tartsatsin wuta ya tashi gami da gagarumin hayaƙi kamar ana bulbula wuta mai. Bayan hayaƙin ya tashi sai Sarki Sahibul Kairi ya ga ashe inda ya sara a jikin ƙofar ko ƙwarzane bai yi ba bare ya fashe. Al'amarin da ya matuƙar razana Sarki Sahibul Kairi kenan, kuma zuciyarsa ta karaya ya dawo rakiyar bokaye. A can cikin zuciyarsa ya ce, hakika ba maƙaryaci sama da boka, kuma duk mutumin da ya sallama imaninsa a kansu a ƙarshe ingiza ingiza mai kan ruwa za su yi masa ya faɗa cikin halaka. Yanzu gashi boka na tabbatar min da cewa da wannan gatari ne kaɗai zan iya sare ƙofar gidan na shiga. Akan haka na sallamar da rayuwata don ɗauko gatarin.
Na sha baƙar wahala da ƙyar na tsira da rayuwata a ƙoƙarin ɗauko wannan gatarin. Yanzu gashi wahalar duk ta zamo a banza, tun daga gatarin amma ba zai iya cika mini burina ba. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, haba jarumi uban jarumai, kai kuwa daga yan sara ɗaya sai ka karaya. Ai ka ci gaba da jarraba ɓalla ƙofar, wataƙila ka samu nasara. Ko da Sarki Sahibul Khairi ya ci gaba da saran ƙofar nan babu sassautawa, tun yana yi da kuzarinsa har ya sare. A ƙarshe ma ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Ko da ya ɗago kai ya dubi ƙofar da yake sara, sai takaici lulluɓe shi tamkar ya fashe da kuka. Ba wani abu ba ne ya sa shi takaici ba face ganin cewa har yanzu ko alamar ƙurzanewa ƙofar ba ta yi ba. Ba zato ba tsammani sai suka ji an bushe da wata irin mahaukaciyar dariya mara daɗin sauti wadda ta cika dajin gaba ɗaya. Sannan aka ce, ya kai wannan makahon sarki wanda ya haukace akan buƙatar sa, kai sani cewa bokanka ya yaudare ka da har ya ce maka gatarin sihirin Sarki Barusa zai fasa ƙofar gidan nan har ka shiga ka iya raba ni da Alfila. To ka sani cewa duk duniyar nan babu wani mahaluki wanda ya isa ya shigo cikin wannan gida nawa, walau mutum ko aljan, ba tare da izini na ba. Ina mai shawartar ka da ka rungumi ƙaddara, idan ko ka ci gaba da damuna da saran ƙofar gidan nan, zan hallaka ka na hallaka abokan tafiyarka. Ya kasance kun yi wahalar banza da tafiyar banza daga birninku, don ko a tarihi ma ba za a iya binciko yadda ƙarshen ku ya kasance ba. Yayin da kakkaurar muryar ta gama wannan jawabi, sai Sarki Sahibul Khairi ya ji babban nadama ta zo masa. Nan take hawayen baƙin ciki ya subuto masa, kawai sai ya sako gatarinsa a kafaɗa, ya juyo da baya da nufin ya rungumi ƙaddara. Kawai sai ya ga badakaren ya sha gabansa yana yi masa nuni da ya koma da baya, shi zai buɗe masa ƙofar gidan su shiga. Kai tsaye badakaren ya nufi wannan ƙofa, shi ko Sarki Sahibul Khairi sai ya tsaya daga baya don ya ga iyakar ƙaryar badakaren. Da zuwan badakaren sai ya dafa ƙofar, sai ya karanta wata addu'a, sannan ya dafa ƙofar da hannunsa na dama. Kamar an buɗe littafi haka ƙofar gidan ta buɗe wanwar, sai ga hanya zuru-zuru ya zuwa cikin gidan Boka Shamzubul Azwas. Cikin tsananin mamaki Sarki Sahibul Khairi ya rugo da gudu ya zuwa gaban badakaren, shi ma Bawa Halub ya rugo gare shi. Su duka su bin sai suka yi wa badakaren jinjina. A sannan ne Sarki Sahibul Khairi ya wuce kan gaba ya zuwa cikin gidan, badakaren shi kuma ya biyo bayansa, shi kuma Haluf ya take masa baya. Suna gama shiga ciki sai ƙofar ta rufe kanta, tana mai ba da gagarumin sautin rufewar tamkar an saki ƙaton dutse daga sama ya faɗa kan ɗan uwansa. Komai jarantakan mutum da dakewar zuciyarsa, inda ya shigo wannan gida na Boka Shamzubul Azwas sai ya ji tsoro saboda irin mugayen halittun da aka tanada a cikinsa. Da farko dai sai da Sarki Sahibul Khairi suka yi tafiya ta rabin sa'a a cikin wannan gida, amma ba su haɗu da abin tsoro ba. Kwatsam sai suka ga wani jibgiyayyen kare ya duro daga sama ya sha gabansu. Ƙarar jarar ta sama ta firgita su, yayin da ya haushi kuwa sai da hantar kowanne a cikinsu ta kaɗa banda badakaran nan. Shi dai wannan kare girmansa ya kai na ƙatuwar giwa, yana da kawuna uku. Na ɗaya kan batoyi ne yana fesar da wuta, kai na biyu kuwa irin na mesa ne yana fesar da dabi, shi kuwa kai na uku irin na zalɓe ne yana zazzago wani irin dogon harshe mai kaifin tsiya kamar zabira. Da yake Sarki Sahibul Khairi ne a kan gaba, yana ganin wannan kare mai kawuna uku sai ya yi wuf ya daga garkuwarsa sama, sannan ya daga gatarin sihiri da ɗaya hannun nasa. Nan take karen ya feso wa Sarki Sahibul Khairi wuta da kansa na farko. Cikin zafin nama ya kare wutar da garkuwarsa, ƙarfin wutar ce ta bangaje Sarki Sahibul Khairi ya faɗi ƙasa can gefe ɗaya. Kafin ya yunƙura ya tashi, kan karen na biyu ya kawo masa sara. Ko da ya kare saran da garkuwarsa sai haƙoran karen suka gutsare garkuwar, duk da cewa ta ƙarfe ce. Sai gashi an wawake tsakiyar garkuwar, an yi mata rami wawa keke. Cikin ɗimauta Sarki Sahibul Khairi ya yi jifa da garkuwar. A daidai wannan lokaci ne ɗaya kan karen ya zazzago wannan harshe mai kaifin tsaya ya kawo Sarki Sahibul Khairi sara. Sarki Sahibul Khairi ya daɗa karewa da gatarin sihiri, take gatarin ya rabe gida biyu tamkar an yanka katako da zarto. Kuma duk da haka sai da ya lafta wa Sarki Sahibul Khairi sara a kafaɗa. Take wajen ya dare, jini ya tsarto. Sarki Sahibul Khairi ya kwakwara uban ihu saboda tsananin zugi da ya ji. A lokaci guda ya sulale sama a sume. Ba Halub da ke can baya da ya hango abin da ke faruwa, sai shi ma ya sulale ƙasa a sume saboda tsananin razana. Ya rage saura Badakare kaɗai a tsaye a gaban wannan jibgegen kare. Nan fa suka fara kallon kallo, sai dai badakaren yana tsaye ne a inda yake, ko motsi bai yi ba, kuma bai yi yunƙurin komai ba. Shi ma karen ya tsaya cak yana jiran ya ga irin yunƙurin da badakaren zai yi.
Kai da gane da suka ƙwara ma juna ido, ka san cewa ana shayin juna. Daga can sai badakaren ya fara karanta addu'o'i a ransa, shi kuwa karen sai ya fara gurnani mai ban tsoro. Ko kaɗan zuciyar badakaren ba ta yi rawa ba, bare ya ji wani tsoro. Cikin shammata karen ya kawo badakaren wawan farmaki da dukkan kawunansa uku, wato kai na farko ya feso wuta, na biyu ya kawo sara mai dafi, shi kuwa kai na uku ya harbo harshe mai kaifi. Cikin tsananin zafin nama badakaren ya daka tsalle sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya kauce wa duka harin guda uku. Duk wajen da karen ya kawo hari sai kaga ya fashe kamar an sa diga an haƙe, ga kuma gagarumar wuta ta kama a wajen. Durowar da badakaren zai yi sai ya sauka akan wuyan karen, ya hau sukarsa da takobinsa babu ƙaƙƙautawa, amma sai ji kamar dutse yake suka, ko kaɗan takobin ba ta tasiri a cikinsa. Karen ya yi tsalle don ya jeho badakaren ƙasa daga kansa, amma sai abin ya gagara domin ya maƙalƙale raɗau da ƙafafunsa. Ko daga nan haka sai karen ya fita da gudu yana karo da gini domin ya watsar da badakaren. Kai wani lokacin mata cikin gini yake shigewa, sai dai kaga ya fasa katanga ko mai kauranta ya wuce. Amma duk da haka badakaren na maƙale da shi ya ƙi faɗowa, sai da karen ya shafe sa'a guda yana guje-guje da bangazar katanga suna rushewa su faɗo masu a jiki shi da badakaren, amma duk a banza. Ko da ganin haka sai karen ya tsaya cak ya kama dungure a ƙasa da murgina yana danna badakaren da nufin ya galabaitar da shi a haka ya kakkarya masa ƙasusuwan jikinsa. Amma sai hakan ya zamo a banza, tamkar ƙara wa badakaren ƙarfi yake yi, domin ji yake na ƙara rukunkume shi tamkar matsatse ko ta dafe a jikin mutum. Inda mutum na tsaye yana kallon wannan gumurzu, da ya ba da labarin cewa bai taɓa ganin mutum mai juriya, naci, jarumtaka kamar badakaren ba. Lokacin da karen mai kai uku ya ga har yanzu fa bai samu nasara ba, sai ya tsaya cak a waje ɗaya, ya shiga wurƙile kawunansa ya zuwa ga badakaren domin ya kai masa farmaki. Shi kuwa badakaren sai ya dinga naushin kawunan da dukkan ƙarfin damtsansa cikin zafin nama. Ƙarfin naushin ne ya haukata karen, ya yi ta haushi mara daɗin ji. Kafin a jima badakaren ya kumbura fuskokin karen, ba shiri karen ya daina gani sosai, idanuwansa duka suka kumburo. Take jikin karen ya yi tsami ya sulale ƙasa. A sanan ne badakaren ya sauka daga kan karen domin a tsammaninsa ya samo lagon karen. Ashe karen lamɓo ya yi. Ko da jin badakaren ya yunƙura cikin zafin nama ya daka tsalle sama da nufin yadda mikiya akan badakaren. Hucin iskar karen ne ta sa dodon kunnen badakaren ya farga da farmakinsa, don haka sai shi ma ya juya cikin zafin nama ya sunkuya ƙasa. Kafin karen ya shallake shi sai ya riƙo kafafuwansa na baya da hannayensa biyu, take ya wujijjiga karen sama cikin iska, kai ka ce mage yake wulwulawa, duk da cewar girman karen ya kai na giwa. Tabbas sadaukantaka baiwa ce ba girman jiki ba. Idan mutum ya dubi girman karen kuma ya dubi ƙanƙantar badakaren, sai ya rantse cewa idan karen ya danna shi ko shurawa ba zai yi ba, zai zamo gawa. Amma sai gashi badakaren yana hajijiya da karen a sararin samaniya. Sai da badakaren ya wulwula karen sau 40 sannan ya damfara shi akan dirkar gini. Take kawunan karen duka ukun suka dagwargwaje, jini ya kama malala yana gudu tamkar an buɗe ruwan famfo. A sannan ne badakaren ya koma da baya a guje zuwa inda ya baro su Sarki Sahibul Khairi a sume. Da zuwa sai ya iske Sarki Sahibul Khairi a kwance yana numfashi sama-sama, kuma har yanzu jini yana zuba a kafaɗarsa. Cikin hanzari badakaren ya ɗaure masa kafaɗarsa ta mau da wani mayafi, sannan ya karkata jakarsa ta ruwa ya yayyafa wa Sarki Sahibul Khairi ruwan. Take Sarki Sahibul Khairi ya farfaɗo, ko da ya buɗe idanunsa ya ga badakaren a tsaye a kansa kuma a raye, sai ya cika da tsananin mamaki ya ce, ina wannan shirgayyen karen yake? Maimakon badakaren ya buɗe baki ya amsa wannan tambaya, sai ya tashi Sarki Sahibul Khairi tsaye ya ja shi suka tafi tsaye ya ja shi suka tafi zuwa inda gawar karen take. Yayin da Sarki Sahibul Khairi ya ga irin mutuwar da karen ya yi, sai ya ƙura badakaren idanu cikin matuƙar al'ajabi. Nan take Sarki Sahibul Khairi ya rena kansa kuma ya rena duk irin jarumtakarsa, ya tabbatar da cewa badakaren ya sha gabansa. Sarki Sahibul Khairi ya dubi badakaren ya ce, wai shin kai wani irin mutum ne mai ƙarfi kamar na zakuna? Na rantse da darajar burin da ke gabana, ban taɓa ganin sadauki kamar ka ba. Kai kuwa ya aka yi ka samu irin wannan sadaukantaka? Ko da jin wannan tambaya sai badakaren ya yi murmushi bai ce komai ba, kuma ya nuna cewa kawai su ci gaba da tafiya a cikin gidan. Yayin da Sarki Sahibul Khairi ya fuskanci nufin badakaren sai ya ce, na yarda za mu ci gaba da tafiya, amma ina mai roƙon alfarma guda ɗaya. Na gama ka da girman ubangijin da kake bautawa, Da ka yaye rawanin fuskarka, ba na so mu rabu ban ga fuskarka ba, domin na samu damar bayar da labarinka da cikakkiyar kwatancen siffarka. Sa'ad da Badakaren ya ji buƙatar Sarki Sahibul Kairi, sai ya masa nuni da hannu cewa ya yi haƙuri, sai nan gaba zai ga fuskar tasa. Ko da gama faɗin haka, sai Badakaren ya juya ya ci gaba da tafiya. Bisa dole Sarki Sahibul Kairi ya bi shi da sauri, yana mai dafa kafaɗarsa inda ya ji wannan rauni saboda zugin da yake masa. A sannan ne tunanin bawa Haluf ya faɗo wa Sarki Sahibul Kairi, ya ce a ransa, tabbas Haluf tsananin firgita ne ya sa shi ya suma, amma babu komai, na san zai farfaɗo kuma zai biyo bayanmu. Badakaran da Sarki Sahibul Kairi suka ci gaba da kurɗawa a cikin gidan Boka Shamsubul Azwas, amma sai da suka sake shafe wata rabin sa'a ba su sake haɗuwa da wani mugun abu ba. Ba zato ba tsammani sai suka ga waɗansu irin jibga-jibgan dodanni munana sun yi masu ƙawanya ba tare da ganin inda suke ɓullowa ba, daga sama ne ko daga ƙasa ne, Allahu ya alamu. Su dai waɗannan dodanni adadinsu ya kai 1000, kowannensu na ɗauke da murmulailan sungumi mai tsinin gaske. Fuskar dodannin a ruɓe take har tsutsa na zuba, sai dai kaga suna ciro tsutsar suna jefawa a bakinsu suna canyewa. Idan ɗaya daga cikinsu ya yi tafiya, sai ka ji ƙarar sawunsa tamkar ana goga ƙarfe a maƙera da ƙatuwar guduma. Lokacin da Sarki Sahibul Kairi ya ga waɗannan dodanni sun yi masu ƙawanya, babu ta inda za su iya ratsewa su wuce, sai hankalinsa ya da gunzuma ya sare, domin ya tabbatar da cewa ajalinsu ya zo. Shi kuwa Badakaren sai ya zara takobinsa guda biyu, ya gyara tsayuwa cikin yarda da kai, yana jiran mai tsautsayen da zai fara durfafo shi. Ko da ya fuskanci cewa Sarki Sahibul Kairi ya tsorata da ganin waɗannan dodanni, sai ya dafa kafaɗarsa ya yi masa murmushi, yana mai nuna masa alamun ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ai kuwa sai shi ma ya zara takobinsa suka haɗa baya suna waige-waige don kada dodannin su shammace su. Kamar haɗin baki sai dodannin suka rugo gaba ɗayansu a lokaci guda da nufin su yi masa rubdugu. Cikin zafin nama Badakaren ya daka tsalle sama, yana mai cafkar Sarki Sahibul Kairi da hannu ɗaya ya tashi sama da shi. Sai ga su a saman dodannin, su kuwa dodannin sai suka gwada junansu, sautin haɗuwar kawunan dodannin kamar ana rugurguza duwatsu. Ko da su Badakare suka faɗo kan dodannin, sai suka hau su da sara da suka, amma sai hakan ya zamo a banza, domin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Nan fa dodannin suka dinga kai musu wafta da hannayensu da nufin cafke su, amma saboda tsananin zafin nama irin na Badakaren, sai ya ƙi yarda dodannin su samu nasarar cafke su ɗin. Tabbas in ba don ƙoƙarin Badakare ba, da tuni dodannin sun cafke Sarki Sahibul Kairi sun hallaka shi, domin zafin naman su ya fi nashi, na Badakaren kuma ya fi nasu. Ko da aka ɗan jima kaɗan a cikin wannan hali, sai hankalin Badakaren ya dugunzuma, domin ya san cewa idan aka ci gaba da gumurzu ba tare da ya gane lagon dodannin ba, komai zai iya faruwa, wato dodannin za su iya hallaka su shi da Sarki Sahibul Kairi. Nan take dabara ta faɗo masa a rai, ya ce bari ya jarraba ya gani. Cikin hanzari Badakaren ya ta ƙarƙare ya naushe ɗaya daga cikin dodannin da dukkan ƙarfinsa a cikin kunni. Bisa mamaki sai kawai hannunsa ya ɓurma cikin kunnen dama ya ɓullo ta cikin hagu, take dodon ya sulale ƙasa matacce. Ko da ganin haka sai shi ma Sarki Sahibul Kairi ya jarraba hakan, shi ma ya samu nasara. Ohoho, nan fa suka yi ta ɓurma kunnuwan dodannin suna zubar da su ƙasa. A wannan lokaci Sarki Sahibul Kairi ya taka muhimmiyar rawa, domin ya kashe dodanni sama da guda 600, sauran kuma duk Badakare ne ya kashe su. Bayan sun gama da dodannin, sai suka ci gaba da tafiya, suna ta haɗuwa da mugayen aljanu iri-iri da mugayen dabbobi, suka yi dai ta fafatawa da su, ba su gushe ba a wannan hali har sai da suka shafe kwana 9. Batun abinci da ruwa ba su samu matsala ba, domin guzurinsu bai ƙare ba, amma fa sun sha baƙar wahala. Shi dai Badakaren sau ɗaya wani aljani ya samu nasarar yankansa a kafaɗa da farcen hannunsa, amma shi Sarki Sahibul Kairi sai da ya ƙara samun raunuka 7 a jikinsa. Akwai ma lokacin da Sarki Sahibul Kairi ya suma sau 3 sa'ad da suka fafata da wasu mugayen baƙaƙen aljanu masu siffar jemagu masu yawan gaske da naci. In ba don Badakaren ya baiwa Sarki Sahibul Kairi kariya ba, da sai aljanun sun samu nasarar kashe shi. Sai da aka kwana 3 ana wannan gumurzu da baƙaƙen aljanun, sannan Badakaren ya samu nasarar hallakar da su gaba ɗaya ta hanyar karanta wata addu'a wadda ta zamo sanadiyar ƙonewarsu da wuta ƙurmus. A ranar kwana ta 9 ne Suka iso wata ƙatuwar fada wadda babu komai a cikin face tarkacen kayan tsafi iri-iri, waɗansu matan da Sarki Sahibul Khairi ya zo duniya bai taɓa ganin su ba. Babban abin da ya fi bawa Sarki Sahibul Khairi mamaki ma shine kowace irin dabba ta daji akwai ƙwarangwal ɗinta a sakale a jikin bangon fadar. Haka kuma kowace irin bishiya ta duniya akwai ta a shuki a cikin fadar. Bayan haka sai suka ga wasu manyan kwalabe ɗirka-ɗirka guda 100. Kwalaben ba su da ƙofa a jikinsu ta inda za a zura abu ciki, amma kuma da ruwa a cikinsu. Kuma ga yariya alfila a cikin kowace kwalbar a kwance kamar tana bacci ko motsi ba ta yi. Ko da ganin waɗannan kwalabe sai Sarki Sahibul Khairi da Badakaran suka shiga ruɗani na rashin fahimtar kowace ce alfila ta gaskiya. Sarki Sahibul Khairi ya tafi inda kwalaben suke. Da isarsa sai ya ɗaga takobinsa ya rinka saran kwalban da nufin ya farfasa su gaba ɗaya ya fito da dukkanin alfilolin. Maimakon kwalaben su fashe, sai takobin Sarki Sahibul Khairi ta dinga dusashewa. To masu sauraro, saboda halin lokaci a nan zamu dakata. Sai a shiri na gaba idan Allah yarda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai, littafi na uku. Sannan ku yi mana subscribing ta yadda idan mun ɗaura sabon shiri za ku samu.